الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسط الباقية لا زالت إلى الأولى راقية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قلوب الأقراب فريد الدهري على الإدلاقي حاتم الهتميني أبو إسحاق الحاج إبراهيم إنياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملازي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين بجاه رسول الله. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المهدر ولتأتي فيه بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zamanin 226 a jiyo mu na Jawahirul Ma'ani, tambayoyin da aka yi wa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a mas'ala fiqhiyya. An tambaye shi wasu ila sayyidina radiyallahu anhu an masailin, an tambaye shi Tijjani akan waɗansu mas'aloli, minha daga ciki ma hukumullahi fi mal ahzabil muharibina annahibina amwali ba'dhum ba'da. Menene hukuncin dukiya na jama'a, wato almuharibina, mu ce masu ƙwace, ‘yan fashi, annahibina amwali ba'dhum ba'da, wanda junansu suna iya ƙwace dukiyan junansu. Wa ma hukumul ma'amalatu ma'ahum, menene hukuncin ma'amala tare da su? Wa ma hukumu fi sadaqatihim, menene hukunci cikin sadakansu, wa atiyatuhum, da kyautansu, wa musharadatun talaban, da kuma sharadin su na nema indamul qira'ati, neman karatu. Fa jaba ma nasu shauja ne amsa ilam ka sani anna ijma' al'ummatu, al'umma ta haɗu ala aqadin ala in ijma' al'ummatu in aqada ala annahu la yahillu mali imrul muslim, an yi jima'i akan bai halatta kuɗin mu mutum musulmi ba illa an ɗibi nafsin, a karɓa ba tare da jin daɗin rai ba. Wa kullu ma ukhiza an gairi ɗibin nafsi, duk duke da aka karɓa ba tare da jin daɗin rai ba, fa haramun, haramun ne, illa ma ya khuzu bi surati shar'iyya qahriya, sai in wanda aka karɓe shi da siffa shine sura na shari'a qahriya, ka akhazi zakati min maniha, kamar mutumin da ya ƙi ba da zakka kuma shi musulmi ne aka karɓa, kaga ƙahariya ne, wannan ba komai ba ne. Wa ka akhazi huquqil mazlumina, kaman karɓan haƙƙi wajen wanda yake azzalimi, min maniha, an nema ya dawo da haƙƙin ya hana, to in aka karɓa tilas kaka ba a son sa ba ne, to wannan kuwa rashin son sa taimako aka mar. Wa ma ya tabo zalika, da abin da bibi irin wannan min huquqin lazimati shar'an, irin abin da ya zamo lazimi ne a cikin shari'a. Wai kasiratun, wannan suna da ɓangare da yawa, mufassilatun fi kutubul furu'i, suna nan da yawa rarrabe a cikin littafin furuwa. Fala na lillu bi zikriha, ba za mu ce maka ɗaya da ɗaya da ɗaya da ɗaya ba, amma dai an kama maka ishara kawai. Fa inna akhadha zalika, karɓan wannan min sahibihi, Wanda yake mai dukiyar ko mai dukiyar da baya ba da zakka ko mai dukiyar da ya cuci wani aka nema a dawo da haƙƙin yaƙi, to wannan an gaire ɗibin nafsi, ba da jin daɗin ransa aka bayar ba, ya bayar ba, amma halalun, halal ne, litaliqil haqqu shar'i, saboda haƙƙin shari'a ta cancanta da faɗin manzala umirtu an uqatilan nas. Wannan muqatalan nan da yawa ana tafiya, umirtu an uqatilan nas, an umarce ni an uqatilan nasi, ni gogayya da mutane, ni gogayya da mutane zai tafi. An kace umirtu an uqatilan nas, an umarce ni a kashe mutane, wannan shine suran da suke ɗauka, suke cewa an ai manzo Allah ya ce umirtu an uqatila nas, an umarce ni in kashe mutane. Ba kashe mutane aka ce ba, a umirtu an uqatila nas, an umarce ni in kira mutane zuwa ga Allah saboda Allah ne ya yi su. An umarce ni in kira mutane zuwa ga Allah dan Allah ne ya yi su. Idan aka hana, aka ce ba za a yi ba, to an umarci ne mai masu darji. Eh, ba kawai a kama kashe mutane ba, domin abin shi ne sharadi. Allah Madaukakin sarki shi ya yi ka, shi ya baka komai da komai. Saboda haka idan Ubangiji ya zamo shine Ubangijinka, ko ka yadda ko baka yadda ba, to abin da zai kasance akan mutum, to sai a ce masa ana neman shi mutumin ya ba da haƙƙi, ya ba da haƙƙinsa a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Ba da haƙƙinsa a wajen Allah Maɗaukakin sarki, idan ya ƙi bayarwa ko kuma masu mulki suka ƙi yadda su bayan su bi Allah, to sai ya ce to ba a yarda ba, dole sai an bi Allah. To ma'anan dole sai an bi Allah, to da wannan ne za a ce to an umarci a yi musu raddi don su yadda da abin da ake nufi. Hatta ya ƙulu la ilaha illallah, har sai in sun ce la ilaha illallah. Fa idza qaluha, idan suka faɗi la ilaha illallah, asamu minni dima'ahum wa amwaluhum, an kuɓutar da jinnayensu da dukiyansu, illa bi haqqiha, sai da haƙƙin musulunci. Wa hisabum alallahi. Ba za ka ce la ilaha illallah wani ya ce maka kafiri ba, babu, an riga shiga cikin ihtiyadi. Wa ma gaire haza, in ba wannan ba, fa ina akhazul malil muslimi, karɓan dukiyar musulmi an gaire ɗibin nafsi, in ba tare da jin daɗin rai ba, haramun, haramun ne bi jima'in, da jima'i. Ya shaɗu lahu qawlu sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ya faɗa, ya ba da shaida cikin faɗin manzala fi hajjatul wada'i, cikin hajjin bankwana, ya ce inna Allah harrama alaikum dima'akum, Allah ya haranta muku jinnanku, wa duk wanda ya ce la ilaha illallah, wa amwalikum, Allah ya haramta muku kar a ci dukiyanku da ƙarfi in an ce la ilaha illallah, illa an talqu rabbakum, har sai kun gamu da Ubangijinku. Wannan ka hurmati minkum haza, kamar yadda Allah ya haranta muku wannan daga wannan gari, fi baladikum haza, a wannan gari naku, fi sharikum haza, a cikin wannan wata naku haza. Allahumma hal ballagtu, Ubangiji na isar? Faqalu, sai sahabbai suka ce Allahumma na'am ya rasulullahi, ba jayayya, ka isar. Wal hadisu, shi hadisin, wa qadiyatu, da qadiyya da ke ciki, mashhudatun, duk akwai shaida, fi kutubil hadisi, cikin littattafan hadisi. Fala nadilu bi zikrihi, ba za mu tsawaita ba wajen ambaton ɗaya babin bayan ɗaya. Wa qala subhanahu wa ta'ala, Ubangiji ya ce, ya yi wallazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la takulu amwalakum bainakum bil batil, kar ku ci duke ku da banna, nasi ya ƙarfafa, illa an takuna tijaratan, sai da yin kasuwanci ne, an tara minkum, Kun yadda akwai taradi a tsakaninku, in sayar maka ka bani in baka mu'ada da sauransu, duk wannan halal ne. Kaga ya nuna cewa babu ka ci kuɗin mutum da ƙarfi da dabara da wata abu, duk wanda ba ya da ba bigari ɗibin nafsi bai yi ba. Bal marji'u fi hukumin ila hadhihi nusus al-qadiyya, sai a koma cikin wannan hukunci da wannan nasi yanke, wal wuqufu inda hududiya, a tsaya wajen haddinta. Fardun farali ne lazimun ala kulli muslimin, kowane musulmi ya san ka ƙwace wa mutum dukiya ka yi wani abu daban ba tare da sonsa ba haramu ne kawai. Fa idza rafa haza, idan mutum ya san wannan, fama madat alaihi adatul arabi, duk abin da ya wuce na al'adar larabawa wa zulmati da zalimai min iktihamihim, na ƙwace, wa akhadh mal muslimina, da kwatan dukiyar musulmai bi gairi surati shar'i, ba da sura na shari'a ba. Fa kullu ma bi aidihim, duk abin da ke hannunsu haramun haramun ne. La lil muslimi mu'amalatum, bai halatta ga musulmi yayi mu'amala da su ba, bi waje min wujuhil iwadi, ta kowane fuska na fuska na musanyi, wala qabul atayatihim, ko ka karɓa kyautan su ma, wa hadayatim, ko hadayansu, duk bai kamata ba, bai kamata ba, haramun ne. Kullu zalika haramun, duk wayannan haramun ne. Fa haza haddu fil asli, wannan shine haddin sa cikin asli. Summa in kana al baladu galaba alaiha jami'a zalika, idan garin ya zamo mafi rinjaye mutanen garin aikin su kenan, wala yujadu gairahu, ba za ka samu wani ba, duk wanda yake cikin garin annahibi ne, masu ƙwace ne a garin gabaki ɗaya. Wala yujadu gairu bi aidihim, ba za ka samu wani kuɗi a hannun wani ba, duk wanda za ka samu kawai yan damfara ne, yan ƙwace ne, yan barayi ne, duk misali. Min wujuhil muhalada, ta ɓangaren muhalada, fa kullu zalika haramun, duk da haka duk wannan dukiyar haramun ce. Wa man ta'allala, duk wanda ya illantu mimma yantasibu ila al-fiqi, ya samu yana sabtu zuwa ga fiqi, aw ila al-islami, ko zuwa ga musulunci, fa akhadha zalika, karɓan wannan dukiyar mustahilun, koralin lahu gari shi, mutaziran, yana kai uzuri bi adami wujudi gairi, cewa yayi yana ci ne saboda ba wani kuɗi a garin gabaki ɗaya sai kuɗin haram, saboda aikin mutanen kenan. Fala uzura lahu fi shar'i, ba shi da uzuri cikin shari'a. Wayasjalu alaihi fi shar'i annahu muqtahim ma harama Allah zulman, saboda haka an sa shi cikin sarƙa ko in ce sijin na shari'a wajen kutsawa cikin abin da Allah ya haramta. Wala yaluskuna fi tilkal baladi, abin da ya kamata ya fita daga wannan garin kawai. Wala baqa'u bainahum, kar ya zauna tare da su. Wal hijratu alayhi min zalika makani, ka fita ka bar garin, wajibatun, wajibi ne, bi tawaturun nusus shar'i, saboda jerantuwan nassosi na shari'a. Ba za ka ce ai tunda a garin kake ba ka san yadda za ka yi ba, za ka yi ta cin haramun, ba zai yi ba. Saboda shi mai cin haramun, in mutum mai tsoron Allah ne, idan yana cikin bala'i to hijira ya bar garin shi ne. Inna ardullahi wasi'atan. Ka bar garin ka koma wani gari shine. To in kana da niyan barin garin ka koma wani gari, to watakila a baka ma ya suddu ramƙil insan, sai a ce to an za a halatta maka cin ildirari wa man daura gaira bagin, amma kullum a cikinsa kake. Tunda kullum a cikinsa kake, to wujuhul hijrati ya kama mutum, ka fita ka bar garin shi ne. Amma an ba haka ba, ba zai yi ba. In kana mukhalidan indahum, wanda yake ya yi ihtilali da su, Bi wujuhi tijarati, ta wajen kasuwanci, fi zalika, a cikin wannan haramun haramun ne. Wal itlafu ainihi, wal itlafu ainihi, da halakan dukiyarsa, washtira'u badali ainan akhara, ka sayi kayan, ka sayar da wani kayan, au bi wujuhil harasati, ko ta ɓangaren noma, wasu sana'ati, ko ta sana'a, au dhummal mali bi suratin shar'iyya ilai, ko a tara dukiyan da suran shari'a ne zuwa fal aslu, asalinsa al mu'awwalu alaihi anna zalika kullu haram, ka abin da aka yi tawili a kansa dukkan wannan ne haramu ne, bi jami'a ma taladafi, cikin dai abin da ya ikhtiladi da shi. Faman qaddara ala zalika, wanda yake da iko akan haka, ta masaka bi hadal asli, yayi riko da wannan asali, wajara alai, ya gudanar da abin da yake kai. Suma yana tanazzul al'amr, in tanazala al'amru, in abin ya gushe, ila humun bi zalika fil ardi, zuwa ga bakan ciki a bayan ƙasa, wa tadalla zalika, yi ihtiladi bi suratul halali, da suran halal, wa suratul harami, da suran haram, biyadil kasbiyati, da ma'ana dan kasuwa ne wanda yake iktisabi, kama hiya suratul waqati, kama yadda sura ne na lokaci. Fa alal mu'mini, to yana kan mumini fi iqamat talabi faral halali, shine akan mumini ya tsaya cikin neman farilla na halal, an ya ce ne ma alimta, ka nisanci abin da ka sani na suratul gasbi, suransa na ƙwace ne, wal maharramu, da na haram, wa ma juhila min zalika, da abin da mutum ya jahilta daga wannan. Wa kana al-asalu, wannan ya kasance al-ihtiladu bi suratul halali, ya kasance ihtiladin sa da sura ne na halal, wa suratul harami, da sura na haram, kama zakarna awalan, kamar yadda muka fara fada. Wa ammal fasadu fil ardi, barna ya yawaita a bayan ƙasa kenan, kama huwa suratul waqti, yanda aka faɗa a surar lokacin. Raja ila asalil halali, sai a koma akan sura na halali, asalin halal. Asalisu wa huwa anna al halala ma juhila aslahu. A lokacin halal shine tambaya na kai shi Ibrahim, baban shi Ibrahim, shi Abdullahi, aka tambaye shi ma huwa al halal fi zamanin rasul, ya ce alhalalu fi zamanin rasulu ma urifa asluhu asla asluhu. Sai aka ce ba da sahaba, a lokacin sahabai, ya ce ma urifa asluhu faqat. Sai aka ce wa fi zamanina, ya ce ma juhila asluhu, ma juhila asluhu. Shine fassaran daga amsan da Shehu Tijjani ya bayar ne. Raja ila asalil halali salas wa huwa anna al halala ma juhila asluhu. Ka gani ko? Halali a wannan lokacin ma juhila asluhu. Fa inna suratul halal, domin suran halal, kana fi ahdi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzo Allah, ma urifa aslu wa aslu aslu, wanda aka san asalinsa kuma aka san asalin asalinsa shine halal. Summa lamman qadat muddatul hilafa, bayan hilafa, wajalat mulkan adulan, ya zamo mulki ne kawai na ƙwace. Raja al halalu, sai ya zamo halal ma urifa aslu faqat, sai abin da aka san shine halal kawai. Summa lamma zada al fasadu, da kaga ammal fasadu bil ardi kenan, lokacin da barna ya yawaita ko lamma zada al fasadu wada ma baru ya nashi ko ina, wanda yanzu duk duniya ko ina za ka shiga, astaghfirullah, inda za ka yi ma'amala da banki, ba ma da banki ba, to kawai haramun ɗin shi ake ci. Shine kai dai in ka yi aiki kawai, in ka yi aiki kai ƙodago ka baka dukiya, sunan shi halal, abin da kawai da ka ci kenan. Amma ta ina abin ya zo baka sani ba. Eh, ka yi aiki an baka ko an baka kyauta, sunan shi halal kawai. To amma asalinsa kaga juhila asaluhu, An jahilci asalinsa, amma sunan shi halal a wannan zamani haka yake. Sara halalu ma juhila asalu waye martabatu salisa, shine martaba na uku fil halali, cikin halal. Wa ala hazal haddu, a wannan haddi ne, wa hazal minwal, a wannan minwali ya jari lakum, hukunci ke gudana fi mu'amalati hazihi tawaif, ake mu'amala da wannan ɗa'ifa bi wujuhi iwadi, ta fuska ta musanyi, wa qabula dayatihim, ta wajen karɓan kyauta. Fala yastanibu minha, a wannan lokacin ba abin da zaka gudu illa ma urifa suratul haram bi, sai dai kawai ka san mutum ya sato abu ne ya kawo maka, to amma wasa kata na sha rahmatullahi min gari ne sai ne fala ta fasuwa na kusan haka abin zai kasance. Eh, abu zai iya zuwa hannunka, ya zo hannaye mu gaba ki ɗaya, a hannun wani ya zama halal, a hannun wani ya zama haram, a hannun wani ya zama halal, a hannun wani ya zama haram. Gwargwado in ɓarawo ya kama maka kyauta misali, ai ba kowane lokaci ne ke satan ba, watakila yana da sana misali, ko kuma an ba shi kyauta misali, duk zai iya yiwu haka. In ka zo ka ce to wannan kuɗi da ka mun, to halal ne ko haramun, to za a samu damuwa. Wasa kata anna ashiya rahmatan lakum min gairi nisiyan fala tafasu ana. Amma idan kamar ɗan kasuwa ne ya zo maka kyauta misali, ko da an sami ikhtilati, wannan wajen babin an shiga zamani ne kawai, ammal fasadu fil ardi. Eh, saboda haka ɓangare ne yanzu ka shiga ɓangaren kasuwanci, abubuwan da ake a kasuwanci, ai yawanci kuɗin mafiya yawa na haramun, yawanci na haramun, saboda ba magana ake binciken ma yaya abin yake ba tukuna. Eh, babu, sai da a tafi da shi a suran da ake tafiya kawai a ce menene wa mani dura gairi bagin faladin wala ismailai. Allah ya kiyaye, Allah ya taimake mu. Falaita ne minha illa ma urifa suratul haram bi, ba za ka nisanci dukiyan ba sai dai abin da ka san haram ne. Mislu shayil magsub, kamar ka san mutum yayi ƙwace ne, ka san mutum ya kwata abu ya kawo maka, ai ka san na haramun ne. Wala ma'khuz min saman al-khamri, kama abin da ya aka sani na tallan giya, abin da Allah ya tsine ma ɓangaren giya sama da 10. Wa ma'khuz bi surati riban nisa, ko kuma riban nisa'i, waya kasiratun, suna da yawa, yuqasu ma lam yuzkar minha ala ma zukira, za yi kiyasin ma lam yuzkar minha, abin da ba iya ambato shi ba a karo shi a cikin wannan. Wa ma jahilat suratu, amma abin da ka jahilci suransa, fa in aliman min sahibi, in ka sani daga ma'abucinsa annahu lam yakun indahu illa haramun, ka san ba da wani abu sai haram, lan ya khalidu bi suratul ukhra, bai hada shi da wani sura daban ba, ka harasatin, kamar noma, wa tijaratin, kamar kasuwanci, wai dal aini bil aini ukhra, ko ana canjin kuɗi, ko fa kullu ma bi yadihi haramun, duk abin da ke hannunsa haramun ne, la tuhillu mu'amalatu, to bai halatta kai mu'amala da shi ba, wala qabula datin, balle ka karɓi kyautarsa. A yanzu wanda ainul haram din ake nema kuru-kuru, eh, haram din ake nema a yanzu dai kuru-kuru shi ake nema. Duk kowa ya raja duken ne, malamai kuma da tuntuni sun faɗa. Ra'aytun nasa qad mala ila man indahu malun wa ma la indahu malun fa anhu nas qad malu. Ra'aytun nasa qad zahaba ila man indahu zahabun wa man la indahu zahabun fa anhu nas qad zahabu. Eh, mai abin nan shi kuma yake cewa faka annama qurina min ad-dami Mai dali a mai Makamatul Hariri yana cewa tabballahu min khadi min wazza'in asfara zal wajahaini kal munafiki. Eh, an ce ya zargi kuɗi, ya yabe kuɗin tukuna ya zarge shi, da ya yabe shi ya faɗi, ya yabe shi tukuna, ya ce laulahu ma qada yaminu sariki walau badan mazlimatun min fasikin walash ma azza bakhilun min darikin wal. In duk lokacin da wanda ya zo yi maka sallama, in ka ga ka ɗaure fuska, to yana alama ya zo karɓin kuɗi, yana neman kuɗi na hannunka. Eh, duk lokacin da ka ga ya zo wajenka, to in ka ga a ɗaure fuska, to maganan kuɗi yana ciki. Eh, ya ce walash ma'azza bakhilun min ɗarikin, marowaci baya jin, baya son ƙwanƙwasa ƙofa. Eh, eh, so can kuma da ya zo sai ya zarge shi, ya ce tabballahu min khadi'in muwazzakin asfara zal wajhaini kal munafiq. Shine mai fuska biyu, duk kuɗin duniya fuska biyu ne da shi. Ya ce mai fuska biyu mai kama da munafiki. Eh, to haka kowa laulahu ma qudiya ma qada yaminu sariki, ba dan kuɗi ba da ba yanke hannun ɓarawo ba. Eh, walau badan mazlimatun min fasikin, da fasikai ba su yi sata ba saboda kuɗi. Eh, to walash ma za bahilun min darikin, Allah kiyaye. To haka ne duk abubuwan ke. Wa idafatul halali lahu, akan idafa na halal gare shi, lam yahrim ma fi yadihi, babu abin da aka haranta abin da ke hannunsa, illa ma lahu ainun qa'imatun, sai wa abin da yake da kuɗi fit tahrimi. Wa ma ju'ila aslahu, duk abin da aka jahilci asalinsa fa halalun, sunan shi halal kawai a wannan zamanin. Wa qawluna fi hadha al mahalli, abin da kuka faɗa cikin wannan mahalli halalun, abin da ake nufi da halalu, fa inna ma huwa halalun ardi la asli, halal ne na ardu, la aslu, ba asali ba, li adami wujudi gairi, saboda ba wani abu. A zamanin Ahmad ibn Hanbali, an haife shi na hijirar na shekarar 150 ne, ya ce da zai samu kuɗin halal tsantsa, da zai samu kuɗin halal tsantsa, zai haɗa maganin da duk wani marar lafiya in yi amfani da shi zai warke. Shekara 200 fa bayan hijira, to yanzu muna da shekara 1440 da ai kaga ashe alhalalu fi zamanin rasulu ma urifa aslu wa aslu aslu azama la alhalalu fi zamanin sahaba ma urifa aslu faqat sahaba wa ba'dahu, kaga ba'dahu, kaga wannan Imam Shafi Ahmad ibn Hanbali da shekara 150 aka haife shi hijira. To a zamanin sa ne kaga shekara 200 ne. A shekara 200 din ne yake faɗa da zai samu asalin halal. Eh, tare da zajari ne ko ana nuna wa mutane damuwa. La adami wujudi gari bi kasaratil fasadi, saboda yawan banna, wa umumu fil ardi, saboda sara mulkan adulan, mulki da ya zamo annahabiya ne kawai, ana kwatan dukiyar mutane ne da shi yake arzikin mutum ya riƙe dukiyar sai illa man rahimahullah. Wata ya jil abdu ila qutin, bukatun mutum zuwa ga abinci, fai kunu halalan, zai zama halal bi ma a dawo hukumu lokaci, za a ba shi gwargwadon lokacinsa ne, wa darurati, da darura, Faƙar Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji ya ce wa ma ja'ala Allahu alaikum fid dini min kharaj. Wannan shine mafitan. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min kharaj millata abikum Ibrahim. Wa kaza qala qutbul kamili. Haka nan qutbul kamili walwaris alwasili, mai gado alwasili wanda ya sadu qudotu shamili, kuduwa ne shamilun Sahalu bin Abdullahi Tustari, shine Sahalu bin Abdullahi Tustari, shi ma yana daga cikin min akabir al-awliya, yana daga cikin waliyan da duk almajirinsa tun a alimul gaibi ya san shi. Tun a alimul gaibi ya san shi. In almajiri ya zo gabansa, in ya zo yana neman ilimi, in ya zo yana neman marifa, abin da za a gaya masa a wannan lokaci zai gaya masa, kai ba ka daga cikin zubin ɗalibai na, ka koma waje kaza, ba ka daga cikin zubin ɗalibai na. Abdullahi Tustari kenan. Law kanat duniya abdatun min ad-dami lakana qutul mu'minina min halalan. Da duniya ta gibda ce na jini, lakana qutul mu'minina min halalan, da abincin mumini ya zama halal. Lana Allah ta'ala, domin Ubangiji fardal ibadatu alal abdi, Allah ya farlanta ibada akan bawa, wa baha lahu an yakulu mimma fil ardi halalan tayyiban, kuma ya halatta wa dan adam, an halatta masa ya ci da abu da ke bayan ƙasa halalan tayyiban, kama huwa nasu, kama yadda nassin ya zo. Fa iza tataba fil ardi wujuhul halali, idan ka bibiyi a bayan ƙasa fuskokin halal, wa mat baliyatun, to duniya ta cika da bala'i fil ardi, kana iktihamuhu lil halali li ala fal a'la, to ya kasance kutsawansa lil halali wajen neman halal, lil ala fal a'la, daga mafi ɗaukaka ne zuwa wanda ya fi ɗaukaka. Amma an imma an yakuna mimma urifa aslu, ko a ga ɓangaren halal ɗin abin da aka san asalinsa, wa aslu aslu, da asalin asalinsa, wancan magana ka mu'amalatul harbiyin, kamar mu'amala na alharbina mayaƙa ko ya bi akhazal ujrata, wanda su karɓi lada ko kuɗi minhum daga wajen su, ala khidmatin, akan ayi musu hidima, shtiran, da sayan mimma fi aidihim, abin da ke cikin hannunsu. Fa inna kulla ma bi aidihim, duk abin da ke hannunsu, kullu halalun, zai zama halali ne, la ma'arada fi, babu ma'arada. Fa man waje da sabila ila haza, wanda ya nemi hanya zuwa ga wannan, wa amkanahu, ya samu, fala lahu mu'amalatul muslimina, bai halatta gare shi ba mu'amalata musulmai, bi waje min wujuhin, da fuska daga cikin fuskoki. Wala ya'amilu, ba zai mu'amala ba, illa kuffar alharbiyin, sai dai da kafirai alharbina, litamhisil halali bi aidihim, wanda suke shafe halal da hannayensu. Walau akadhul mal muslimina, da sun karɓi dukiyar musulmai, fa kulluhu, da a lokacin ya zama halalun, halal ne, wa ma'amalatun, ma'amalarsu kuma zai zama halalun, halal ne, fi gairi khiyanati, in babu hayinci. Wal akhdhu bi aymani, kuma yin riko bi aymani, da rantsuwa na alkazibati, ƙarya, wal gadari, da yaudara, fa inna zalika haramun, shi ma wannan haramun. Summa in lam yajid haza, in bai samu wannan ba, falaita nazal ila ma urifa aslahu, sai ya koma ƙasa ya san abin da aka san asalinsa, kamar waje da kanzan, kamar mutum da ya samu dukiya a ƙasa minal mali, Na daga dukiya bi suratul jahiliyyati, shine ake cewa dufunul jahiliyyati, fi ardin, a ƙasa, gairin mamlakatin, ba na wani ba. Wa kazalikal ma'adin, haka nan dukiya da yake ƙasa na ma'adini, alazi surati, a wannan sura, wasaidi, ko farauta, wa gairihi, ko waninsa, wa duna haza, ko wani wannan, minal maratibi, daga abin da yake martaba, ma juhila aslahu, abin da aka jahilci asalinsa. Wa urifa, an san ihtiladihi, wato ihtiladinsa, biyadil kasibiya, da a hannaye na wato neman dukiya, ka wato kasabi kenan, tsururi kenan ko. Walau maratib munfasilatun, wannan duk yana da martabobi a rarrabe fi kutubil furu'i. An san dufunul jahiliya, an san ma'adini, an san saidi, duk an san wannan. Wannan yana shi kun babinsa daban-daban, duk kowane akwai babinsa ne, kowane akwai babinsa, akwai hukuncinsa. Saboda idan ka tsinci ana tonan fegi misali, gurin mutum ne, sai ka zo ka yi tsuntuwa a gurin, ko ka zo ka tona zinari a gurin, to ba naka ba ne. Wanda ya saka aiki shi ya saka yi. Duk abin da yake gurin nashi ne, shi ya saya, Allah shi ya zata shi. Dufunul jahiliyyati ne, a kanzin nashi ne, in dai nashi ne, to ba naka ba ne. Eh, kai aiki ya kasa ga abin da ke gurin nashi ne. In kuma dufin jahiliyyati ne, ana tona dukiya ne, amin, ana neman ƙasa ne a tona a binne dukiya ƙasa. In an binne dukiyan a ƙasa, to in guri na mutum ne, in aka zo ana aiki a gurin, an aka ciro kamar akwaku ne ko wani abu, zinari ne misali a cikinsa, to yana da hukuncin da ake bayarwa. Ana cire humusi ne, ana cire, ana raba shi gida biyar ne, akwai hukuncin da ake bayarwa, wanda sauran kuma ya zama na mutum. Shi ake kira dufin jahiliyyati. Eh, ana binne kuɗi ne, zinari ko haka dai. To in kuma dabba ne, kaga mutum ya yi farauta kenan. A farauta duk abin da Allah ya koro naka ne, in ka buge naka ne. Domin wannan Allah ya sanya shi halal ne a wajenka, ya cancanci wanda ake ci ne ko kuma ba wanda, bi ma'ana hayatun muftarisun aw ghairun muftarisun. Idan ka buge shi misali kaman bauna, misali kaman menene, himarul wahashi, jakin daji. Kaga himarul wahashi daidai yake da jaki, komi da komi siffansu ɗaya, amma ana cinsa shi. Eh, ba a cin himarul ahliya, amma ana cin himarul wahashi. Saboda haka mai askari, mai asalul madariki ma ya ce ana ba da zakansa. Eh, to irin wayannan, to babi ne daban-daban fil furu'i. Wannan sai ka shiga babin. Duk komi da haka abubuwan ke alhalalu bainun wal haram bainun a wajen wanda suka sani. Wa akhirul maratib halal, ƙarshen martaba na halal, iza ammat baliyatu fil ardi, idan bala'i ya game ƙasa, walam yajid al mu'minu min hali qutihi, mu'mini ya ga duk inda ka je haram da ya dakace illa ko min minha ko walam yajid al mu'minu minha liqutihi illa suratul muharrama. Ba inda mutum zai je ya samu wani abu na halal nashi sai sura na haramu. Wal jahu halalu ila zalika halalahu aka zukutu fakat. To ya halatta duk ranar da zaka ci, zaka ci iya abin da zaka ci ne kawai, shine zai zama maka, amma baka ci ka tara ba. Eh, kakti ya ja'iyu min almaitati, kamar mutum ya nemo abin da zai ci daga cikin mushe, Wala hamul hinziri, ko da nama la hanzir ne fagat za a ci wannan saboda rayuwa ne. Eh, kaga komi abu ya game kenan. Allah ya kiyaye, Allah kar ka kai mu wannan lokacin. Wa mafi zakati fil muharrami, amma zakka cikin abin da yake haramun, wa suratul gasbi, shine kamar surar ƙwace wa shubhi da makamancinsa, fala zakata fi, ba zakka cikin dukiya abin haramu. Lanna zakata, domin shi zakka fi ma ya ta'allaqu mulku shasbi, ya rataye ne cikin dukiyar mutum abin da yake rataye da shi mulkan, wala mulkiyatun fi gasbi, shi kuma abin da ka kwata ba naka ba ne, balle ka cire mazaka wa shubi da makamancinsa. Wa ma makhtalada, amma abin da aka hada haladuwa mala sariyan wa kharsayan wa zafat ainihu bi ainil akhara, har yayi rinjaye, wa halada bil harasati, kuɗin ka ne na kuɗi ne na kwaci, ka hada da nomanka, wata tijarati da kasuwancinka, wasanati zakka, fa zakka kullahu, sai kai masa zakka ka cire, za ka cire masa zakan a hakan kuma. Wa ma akhadha zakati, amma karɓan zakka min maniya, ga wanda ya hana zakkan, limustahiqaha, wanda suka cancance ta, bi surati sarqati, da suran sata, au gasmin ko ƙwace, ko kullu haramu, wannan haramun ne. Wancan kuma makhtalada, abin da aka yi ikhtiladi, ga dukiyan, ga halal ga haram. Eh, manomi ne, ɗan kasuwa ne, ɗan ƙwace ne. Eh, amma dukiyan a haɗe yake. Ana kwamaci ala ko Allah ke yi. Wala illu nam fa kullu haram falam yuraf fi mahalifin min ahli al-usuli, falam yuraf, ba sani daga ciki abin sawa min ahli al-usuli, daga mabuta usuli. Wala zalika, ba abin da ya halatta illa lisulani, sai ga mai mulki faga la ma a dawo, in ba shi ba, ba wanda yake da hukunci a kai. Wala yaqulu bi ibahatiha, ba wanda zai ce ya halatta illa man la dina lahu wala amanata, ba wanda zai ce abin halal ne, ya halatta, bai halatta ba. Wanda za su bincike su tabbatar da abin sun da su ce eh na halal ne ko ba na halal ba ne. Yanzu ko ai babu wannan ko Allah ya kiyaye, inda su ma ba mu san su ba dai. Summal musharadatu, sannan sharadin ɗalaba fi dakhilatin, wajen shiga fi tafsilin mu'amalati salifa, cikin mu'amala wanda ya wuce. In ta ma'amalahu alaina, shine abin da Shehu Tijjani ya faɗa akan abin da ya zo baya. Wasatu radiyallahu anhu, an tambayi Shehu Tijjani an zakati, kawai da ke yana da faɗi. Nan ba gurin kwana. Yana da faɗi.
Akwai wurin kwana a ƙasa.
Na ba wajen kwana ba ne, joni ne cikin tambaya.
Da nisa ma wurin kwana.
Tambayan kamar ɗaya ne, ya ba da amsan, amma wa ƙan sala shi ma ta ƙulufin mai wadar zakata lil maluki, yana haɗe da wancan. Yana haɗe domin ai wannan ɗin za labala amiru. Idan sarki ya nema a bashi zaka, hal to dalahu amla, za a bashi ko za a hana? To daga nan kuma zai shiga, in ya buɗu kuma ba wajen kwana kusa. Ina Ai mun sai karatun ya kai fasali na shida. Da mu tsaya nan kawai. Allah ya ba mu nasara, Allah ya datar da mu, Allah ya ƙara mana son maza Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار الذي صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن أو مكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في الإمكان واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله. الفاتحة. أبو بكر الزنا.